بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وآله الطاهرين. Masu kallon masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna muku maraba a cikin wannan shiri, wato Bakin Zare, shiri wanda yake zo muku daga wannan tasha mai albarka, Alwilaya TV Hausa, kuma wanda muke tare da Sheikh Nura Shu'aib, wanda shine kuma yake gabatar mana da bahasosi dangane da ainihin wannan maudu'i na adalcin Allah subhanahu wa ta'ala. A Sheikh, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala.
To, kusan ina iya cewa a zaman da ya gabata kun ɗauko mana bayani akan abin da ya shafi wato al'adulul ilahi wal hurriya, inda kuka yi bayanai dalla-dalla kuma alhamdulillah gamsassu. To, da yake a ƙarƙashin wannan ainihin ɓangare ɗin kuma kamar akwai shubuhohi da suka ɗan bijiro, wanda kusan insha Allahu ta yiwu a yau ya zama su ɗin ne aka kawo su kuma a ɗan warware mana su, domin ya zama masu kallon masu girma tare da mu gaba ɗaya mun amfana. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, barkanmu da haɗuwa da ku cikin wannan tasha mai tarin albarka ta Wilaya TV. Haka ne, kamar yadda malam kuka gabatar da jawabi cewar mun yi bayani akan adalul ilahi wal hurriya, da wato adalcin Allah da 'yancin mutum. To, ɗabi'a ta bahasi akan tauhidi, bahasi akan Allah Maɗaukakin Sarki, na taɓa bayani tun a baya.
Haka.
Cewa lokacin da ka zo kana bahasi, awwalan za ka yi bahasi akan Allah Maɗaukakin Sarki na hukuntar maka da ka yi bahasi akan wato ithbatu wujudillah. Bayan ka yi ithbatu wujudillah, sai ka ithbati wujudu kamal mutlaq lillah, wato ka tabbatar da samuwar Allah, cewar Allah Maɗaukakin Sarki samamme ne.
Haka ne.
Sannan sai ka tabbatar da samu kuma kamala, cikakkiyar kamala ga Allah Maɗaukakin Sarki. Akasari littattafai na tauhidi zaka ga sun fara magana ne akan at-tauhid, ba sa bayani akan ithbatu wujudillah. Me yasa ba sa haka? Saboda su suna itibarin samuwar Allah Maɗaukakin Sarki abu ne wanda yake badihi, suna ganin cewa abin da ya fi rana bayyana ne. Amma tare da badaha ɗin shi, tare da wato cewar abu ne wanda yake bayyananne, A sarari yake.
a sarari.
To amma za ka ga kuma waɗanda ba su yadda da samuwar Allah ba suna ta kawo shubuha, har akan iya samun wasu su bar addinin ma. Da haka za ka ga malamai sukan kawo hujjoji, burhan na samuwar Allah Maɗaukakin Sarki, wanda wata rana bayanin shi zai zo.
Haka.
Sannan bayan ka tabbatar da samuwar Allah, sai da manto dukkanin wasu siffofi na kamala ka tabbatar ma Allah Maɗaukakin Sarki. Dama tabbatattu ne gare shi, to ka yi imani da cewa dukkanin siffofi na kamala suna ga Allah Maɗaukakin Sarki. To a lokacin da ka zo za ka yi magana akan siffofi na kamala ga Allah Maɗaukakin Sarki, to za ka yi imani da dukkanin wata kamala to tabbatacciya ce ga Allah.
Na'am.
Dukkanin wani naƙasu korarre ne ga Allah Maɗaukakin Sarki. Daga nan sai malamai sai suka raba tauhid gida-gida. Na farko shine suka ce akwai tauhidin zati. Me tauhidin zati? Sai suka ce shine kai itikadi cewar zatin Allah Maɗaukakin Sarki shi ɗaya ne, ko kuma zati ɗin suna cewa bi anna zatallahi ta'ala wahidatun, cewar zatin Allah Maɗaukakin Sarki ita ɗaya ce. Da zat da Larabci mace ce, da Arabiya.
Mu kuma da Hausa Naka sai mu ce shi kaɗai ne.
Da Hausa namiji ce. Yawwa, shi kaɗai ne. Sannan kuma bai da abokin tarayya. Sannan kuma babu tarkibi. Wato tarkibi shine haɗe-haɗe, kamar ni tarkibi ne, ga hannu, ga ƙafa, ga ido, ga
Wato ɓangarori ne suka haɗu suka samar
suka haɗu suka samar da ni. Ɓangarori na zahiri kenan da ake gani. Sannan akwai ɓangarori wanda suke me?
Haka yake. Na baɗini.
Na baɗini, wanda suke akwai rai, sannan akwai gangan jikin.
Sosan gaske.
Baran da yake fita sai a ce wani ya mutu. Sannan akwai me? Akwai Samuwata, sannan kuma akwai mahiyata. Duk wani wa'ina su suka taru, ni kaga tarkibi ne ta ko'ina.
Ƙwarai kuwa.
To shi Allah maɗaukakin sarki ba haka yake ba, domin duk lokacin da ka samu murakkabi yana buƙata zuwa ga wannan ɓangarorin nashi, ɓangarori ɗin.
Yana da buƙata zuwa ga wannan ɓangare ɗin
Rashin ɓangarorin na ƙasu ne, samo su cika ce.
gare shi.
To shi Allah maɗaukakin sarki babu na ƙasu, bai buƙata zuwa ga komai, komai ke buƙata zuwa gare shi.
Haka ne, kuma mujarradin ita buƙata ma dama ita ma naƙasu ce.
Ita ma na ƙasu ce. Yawwa, wani abu ne baka da shi kake so.
To kaga gani ɗan adam da sauran 'yan adam ina da buƙatar hannu. To kaga yanzu ni ina da gazawa kenan tunda ina da buƙatuwa zuwa ga wani abu.
Yawwa, yawwa,
Inda zan rasa shi kuma zan rasa wani ɓangare na.
gasi wannan shi ne
To shi Allah wannan ɓangarora ɗin haka korarru ne daga gare shi.
korarru ne ga gare shi. Sannan to don haka nan sai ya zamanto sai suka ce to wannan tauhid din na cewar Allah ta'ala shi ɗaya ne, sai suka ce to ai wannan tauhidi din ya, sai suka raba shi biyu. Suka ce akwai wahidi ahadi, na taɓa bayani akan shi ko shine ishara zuwa ayar alqur'ani ta ishara zuwa gare shi, inda Allah ta'ala yake cewa qul huwallahu ahad, cewar Allah shi ɗaya ne.
Sosan gaske.
To ahad ɗin nan, ahadiyya din, ma'anar wannan ahadiyya din ita ce cewar kore dukkanin wannan bangarori din ga Allah.
Wato shine kuke kira basit.
Shine basit. Ai basit din, kalmar basit din ce shine da yake ya al'umma da yawa suke kallo, shine sa ka kore wani ɓangare, ina ta guje mata.
Kana ta guje mata. Haka ne.
Sannan sai wahidi wanda yake shi kuma kore ma Allah maɗaukakin sarki dukkanin me wato abokin tarayya, ba shi da kini, ba shi da sa'a, ba shi da tanka, ba shi da kama, duk sai ka kore mishi wannan. Wannan dukkanin musulmi a wajen kore wa'annan ɗin nan tauhidul wahidi duk sun imani shi, dukkanin musulmi Allah bai da abokin tarayya ta kowane ɓangare.
Haka ne.
Gwara ahadi an samu wasu daga cikin musulmi suna da itikadin mai cewar Allah maɗaukakin sarki yana da hannu, yana hawa, yana sauka, yana menene. Ka gani ko?
Bisa kuskuren fahimta da suka yi wa ayoyi na Alƙur'ani.
Wato kuskuren fahimta ayoyi na Alƙur'ani. Sannan sai suka ce akwai tauhid fi dhat. Shi kuma suka ce tauhid fi dhat, madarsa din Ahlul sai suka ce shi zatin Allah maɗaukakin sarki, tauhid fi dhat shine mai zati, siffa da muke dangana zuwa ga Allah maɗaukakin sarki ba wani abu ce saɓanin zati ɗin. Wato da ilmu da ƙudura da hayat to ba su da bambanci da zatin Allah maɗaukakin, wato su ne ainihin zatin Allah ɗin. Ba kamar mutum ba, halittan Allah. Idan aka ce wannan abun fari ne, to ta iya nufin ko kuma wannan abun ya zama fari, to ai kaga da can wani kala ne sai aka sanya mishi ya zama fari. Kaga wannan kalar daban shi daban. Ka bar mutum shi rayayye ne, mutum yana da rayuwa, amma rayuwar ta zo ta same shi ne, ta same shi ne, da can ba rayayye ba ne zama rayayye. Mutum yana da ilimi, da jahili ne, yanzu sai ya zama mai ilimi, ilimin ne ya zo ya same shi. Mutum yana da iko, ƙudura, da can bai da iko, sai ƙudurar ta zo ta same shi. Kaga ƙudurar shi daban, shi daban, ilimin shi daban, shi daban, rayuwar shi daban, shi daban.
Haka. Shi daban. Ilimin shi daban, shi daban.
Domin rayuwar idan ta rai din ya tafi, rayuwar take abun nan, take rayuwa take karewa.
Ƙwarai kuwa.
To Allah maɗaukakin sarki ba haka ba ne siffar shi. Shi siffar shi in ka ce alhayatu, to kana nufin Allah ta'ala ɗin nan shine nafsun shi hayat. Qadir shine qadir din. Alim masani shine ilimi din, ba shi da ainihin zatin sa ne
Wato ba waɗansu abubuwa ba ne suka ƙaru gare shi.
suka ƙaru gare shi. Hasantu. Wannan kenan. To sai tauhid da ake ce masa tauhidul af'ali, ko a ce masa at-tauhid fil khaliqiyya. Wanda maganar mu da yasa muka na ɗauko wancan maganar shimfiɗa ɗin, maganar mu akan tauhid fil khaliqiyya.
Wato ka ɗauko wannan shimfiɗa ɗin.
Wannan tauhid ɗin fil khaliqiyya, malam, hatta mushrikan larabawa su ma sun imani, domin Allah ta'ala ce idan ka tambaye su wa ya halicci sama da ƙasa, me za su ce? La yaqulunna Allah. Za su ce me? Allah ne. Kenan suna da me? Itiqadi da tauhid fil khaliqiyya. Haka ne?
Haka ne.
To wannan sai zamanto amma da muka zo yanzu a nan makaranta ta musulunci, sai mu'tazilawa da muka yi magana a kansu,
Na'am.
Su ba su bahasi ba akan tauhidi fil khaliqiyya. Dalilin su shine a nan malam. Suka ce idan ka ce Allah Maɗaukakin sarki shi ya halicci mutum da duk abin da ya aikata, sai mutum ya sha giya, Allah ya kiyaye. Sai mutum ya kisan kai, Yazidu sai ya kisan kai, Yazidu ya sha giya, Yazidu ya auri mace kuma ya lalata da mace kuma ya lalata da yarta, da aikin Yazidu ne. To wannan da yayi, kaga idan aka ce tun
Idan aka ce halitta Allah ce, wato Allah shi ya halitta, ya halicci aiki kuma.
shi ya halitta ya halicci aikin, kaga Allah ya halitta Yazidu wannan aikin, ko ba haka ba ne ba? Suka ce to kuma sai Allah ya kama Yazidu da wannan laifin. Suka ce idan shi ya sa shi wannan aikin sannan kuma ya kama shi da wannan laifin, ya sunansa? Sunansa zalunci, ya yi zalunci.
Ya yi zalunci.
Ya sa Mu'tazila suka kawo da shi.
Sai zama su ba su da bahasi a nan.
Ba su da bahasi akan tauhidi fil khaliqiyya. Asha'ira, saboda Mu'tazila su kamar yadda muka faɗa ba, ai sun ce Allah Maɗaukakin sarki adali ne, don haka ake ce musu adaliya su da shi a imaniya. Haka ne?
Na'am.
Su kuma asha'ira, su ash'ara sai suka ce dukkanin komi da ake Allah Maɗaukakin sarki shi ya halicce shi, da kai da aikinka. A matsayin haƙiƙa ba ko da kaga wani sababi, yanzu sai ka ci abinci ka ƙoshi, to wannan ƙoshin kawai wata ada ce ta Allah Maɗaukakin sarki, amma a haƙiƙa shi wannan ƙoshin Allah ne ya ƙosar da kai. Don haka nan kaga tauhid, shubuhar da suke kawowa, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa a cikin Alƙur'ani, qulillahu khaliqu kulli shay'in, ka ce musu Allah shine mahaliccin komi da komi. Wata ayan kuma Allah ta'ala yana cewa hal min khaliqin ghairullah, shin akwai wani mahalicci da ba Allah ta'ala ba? Amsa babu. Duk ko Allah ta'ala ya halicci komi.
Haka yake.
To sai suka ce tunda natijar mu za ta ba mu, tunda in Allah ta'ala shi ya halicci komi da komai, suka ce ya halicci mutum, wa ma yasduru minal insani fa huwa makhluqullah. Abin da ke gangarwa daga mutum halitta ce ta Allah. Idan ya zamanto aikinka halitta ce ta Allah, ba aikinka ba kai ka halicci aikinka ba, to mutum ya zamanto me tilasta shi aka yi wani aikin, sai aka mutum ya Yazidu da shagiya tilasta shi aka yi
To. A bisa tilasci.
a bisa tilasti ne, bai da zaɓi, bai da ra'i da zaɓi, dole ya yi.
Bai da wata, bai da zaɓi, bai da ra'ayi da zai iya, kawai dole dole kawai.
To idan har ya zamanto majabur, sai suka ce idan aikin mutum mai kyau da mara kyau kuma tilasta shi aka yi, sai suka ce to Allah ta'ala ya riƙe shi da laifi kuma akan wannan, ya sunansa?
To mu dai yi saɓanin ƙwarai ko zalunci za a ci.
Saɓanin adalci ne. Kaga sun kore adalci a nan. Duk da a zahiri ba ka taɓa jin ba ash'ari ma, ina maganin malaman su ba su ka taɓa ji sun ce Allah azalimi ba ne, sai dai yau ko alama, amma aqidar su me take kaiwa?
Ko alama.
Zuwa ga zalunci.
Wato aƙida ce take lizimta musu.
Lazanta musu faɗin cewar Allah ta'ala, wal iyadu billah, suna danganta mishi zalunci.
Ya yi zalunci.
Yawwa,
Tunda ya tilasta wa bawa yin abin da ba daidai ba, sannan kuma a ƙarshe ya kama shi da laifi.
a ƙarshe ya kama shi da laifi. Malam wannan kenan. To sai madarsa ɗin imamiyya, su kuma madarsa ɗin imamiyya da ke sun na sha ne daga wasiyar da manzon Allah ya bari. Hadisin da yake mutawatiri baina shi'a wa sunna shine me? Na bar muku nauyaya guda biyu, alƙur'ani da zuriyar manzon Allah. To wayannan ɗin nan Ahlul Bait alaihi salatu wasallam sai suka ce at-tauhidu fil khaliqiyya, hatta mushrikai sun yarda da shi. Amma kun ji yadda yake, sai suke bayanin shi
To wato su can a wajen bayanin ne suka kuskure.
a wajen fahimtar ne.
Su a sha'ira.
A sha'ira an ka ce da kanka za ka yi abu, ba za ka koma inda manzon Allah mai da kai ba, ga ahalin abu ba.
Ba za ka koma ga ahalinsa ba.
To dole mutum, yawwa, dole mutum ya ta samu wannan taskaro din.
Fas'alu ahalar zikiri.
Suka ce dukkanin abin da ke cikin duniyan nan halitta ce ta Allah Maɗaukakin sarki, kuma komai yana tikewa ne zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Sai suka ce amma Allah Maɗaukakin sarki da ya halicci duniya ɗin, ya halicci komi, sai i zamanto ya sanya duniya ɗin akan me?
Wani abu in ya samu ina samar da wani abu.
Kamar ya kenan?
Idan mutum samuwar wani abu take samar da wani abu, samuwar ruwan sama take sa tsiro ya fito.
Mhm.
Wato Allah ta'ala sababi.
Wato sababi.
Allah ta'ala sai ya sanya duniya din akan sababi, cewa wani abu yana samar da wani abu. Kenan samu wannan sababi din shi kansa yana a gudana ne da izinin Allah, domin runduna ce ta Allah, Allah ne ya samar da shi.
Mm.
Saboda haka nan idan ka samu mutum ya yi bi wannan sababin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar, sai i zamanto ya aikata wani abu, sai abin ya faru. Kamar me? Idan mutum yanzu yana da takwabi mai kaifi, sai ya samu wata dabba, ba ni so in kwatanta da mutum, ya samu dabba ya zo ya ƙeƙara mata, za ta kama.
Mm. Mm. Ƙwarai kuwa.
Kuma me zai fito?
Jini.
Jini. Wannan wajen kisa ne kuma za a kashe ta.
Kuma wajen kisa ne za a kashe ta ma dabba ɗin.
Wannan wato takwabi a ƙeƙarawa dabba, mutum mai ƙarfi mai iko izo ya ƙeƙara dabba, dole jini ya fito. To kenan wannan sanya wa takwabi ya zamanto a kan jikin dabba har jini ya fito.
Ɗora takobi a kan jikin wannan dabba ɗin.
To wannan haka Allah ya sanya duniya ta zama haka.
Ya sanya sabab takobi a matsayin shi na mai kaifi, sababi ne na yanka duk wani abu wanda yake mai laushi ne kamar fata kenan.
Don haka duk wani abu, yawwa, kama fata.
Mm.
To za ka ce mini shi Allah Maɗaukakin sarki, zan ba da wani misali. Yanzu idan aka samu wata mota akan hanya sai ta mutu, misali nake so in bayar.
Mhm. Haka.
Sai direba ya gan ku ya ce ku tura shi. Da kuka tura shi, wani direba yana da iko, wani direba ba shi ke juya sikiyarin ba?
Ƙwarai kuwa.
Suwa suke ba shi wannan ƙarfin na juya sikiyar?
Masu turin.
Masu turi. Kuna ganin shi kuna tura shi zai fara rami. Kawai da ita shi direban nan sai faɗa rami da motar. Alhalin motar lafiya take, yana da ikon da zai canja hanya. Ko kuna tura shi aikin ku tura.
Mhm.
A nan gurin su wa yake da laifi? Direban da yake da laifi ko masu tura? Su waye suka yi aikin a nan?
Mm. Dole masu turi su ne suka yi aikin.
Da direba da masu turi. Direba yana da yancin da zai canja hanya.
Aha.
Su kuma masu turi suna da yancin su daina. Ko ba haka ba ne ba?
Wato duka su biyun kenan.
Duka su biyu. Su waye suka bai direban ƙarfi? Su masu turi. Shi ko waye karkata motar ya fada cikin rami?
Tunda yana da ikon da kafin ya isa ga ramin ya kauce kenan.
Yana da iko ne. To dukkanin wani aiki yana da wannan janibi ɗin. Duk aikin da kake aikatawa, ai mutum yake aikatawa, yana da wannan janibi ɗin cewar akwai ƙarfi da Allah Maɗaukakin sarki shi ya bayar. Kai kuma kai mutum sai amfani da wannan ƙarfin ta je aikata abin da ya gada. An lura da wannan.
Mm.
Wannan shine saɓanin su kuma shauran madaris, su ba su da wannan bahasi ɗin. Don haka nan Alƙur'ani mai girma, kamar yadda muka faɗa, ya yadda ya gaya mana cewa duniyar nan cike take da sababi, ɗore take akan sababi. Bayan Alƙur'ani, kai da ni da kai da masu kallon mu sun yadda cewar duniyar nan gaba ɗaya cike take akan sababi.
Mhm.
Domin ko da ƙaramin yaro yana jin ƙishin ruwa,
Na'am.
ƙaramin yaro wanda yake zai iya magana, me zai ce? Zai ce uwa a ban ruwa.
Haka yake.
Wannan ruwan me yake nufi zai masa?
Zai ƙosar da shi a waje akan wannan ƙishin da yake ji.
Zai ɗauko da shi akan wannan kishin da yake ji. Kenan ruwan sababi ne na tafi ma da kishi, ko ba sababi ba ne?
Sababi ne.
Aha, wannan shine. To wannan shine rayuwa. Wannan shi ita ce rayuwar da Allah ta'ala ya ɗora duniya kowa ya tafi. Sannan Allah ya kiyaye, in aka zo aka samu aka yi faɗa ko a unguwa ko waye da waye, me ake nema?
Mhm.
Me ya kosin ɗin wannan abu? Me ya samar da wani faɗa?
Me ya samar, me ya jawo wannan rigima ɗin?
Me ya jawo wannan rigima?
Mm.
Saboda duniya kenan akan komai sababi akan sababi. Idan aka zo, Allah ya kiyaye, aka yi accident, idan mutane suka taru amawa suka zo suka ce Allah ya kaddara kaza da kaza.
Mm.
To amma idan masana suka zo, zaka kamar 'yan sanda sai kaga suna ta aune aune, ina aka wa'i kaza wa'i kaza. Wato suna ƙoƙarin su gano menene ya yawa samar da wannan abu.
Su suna ƙoƙarin su gano me ya sabbaba wannan abun, ba kamar yadda su sauran mutane suke kallon abu waɗanda ba su san wannan fannin ba.
Yawwa. Kuma cewar yanzu ka ce ka samar da dalilin da ya samar da wani abu, ya ɗauki abu daga ƙudurar Allah? Bai ɗauki daga shi.
A'a, bai mm.
Ka gani, bai ɗauki daga mutum ya.
Haka yake. To ina ganin gafarta malam, bari mu ɗan dakatar da ku daidai nan gurin.
Mu je hutun takaitaccen lokaci. A masu kallon mu masu girma, za mu je hutun takaitaccen lokaci, za ku ɗan dakace mu. Masu kallon mu masu girma, mu ne muku maraba da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. Kuna tare da mu a cikin wannan shiri Bakin Zare, kuma inda muke tare da Sheikh Nur Shu'aib wanda yake mana bahasi a cikin wannan shiri. Za mu koma gare shi domin ya ɗora daga inda muka tsaida shi kafin mu je wannan hutu na takaitaccen lokaci. A akan makalla, kuna ta ba da misalsalai dangane da ainihin da yadda zai abin zai ƙara fitowa fili, mutane su fahimci cewa waɗansu abubuwa ne da suke da alaƙa da sabubba, suna tafiya ne a ƙarƙashin sabubba. To kusan dai kun ta ba da misalsalai daban-daban a cikin wannan dai shi maudu'in da ake tattauna na adalcin Allah da kuma 'yanci na ɗan adam nan.
Na to wannan kaga ko magana da nake cewa ko da abu ka gano sababin shi, to ko da wannan sababin gaba ɗaya na gudana ne da ƙudurin Allah Maɗaukakin sarki. Ala ayyata halin, Allah Maɗaukakin sarki yana da iko, yana da ko akan kowa. Amma shi da kansa ya ɗauki sababi ya sanya a wannan duniya ɗin. Wannan bin wannan sababin shi kansa itirafi ne da mai tauhidi fil khaliqiyya ko tauhidul af'ali. An lura da wannan. To wannan kenan ta abin da muka sani a duniya, abin da muka gani a rayuwar mu ta yau da kullum, komai na gudana akan wannan sababi din ne. Saboda ko da yanzu ina daga gida in taso in zo nan gurin, ai sai da na tako.
Ƙwarai kuwa.
Wannan tako ce ta zo ta sababin zuwa na nan gurin.
Haka yake.
Ko wannan duk gaba ɗaya ba misalai ana ta bawa ga sun la adada laha.
Misalsalai ba su da iyaka Sosan gaske.
Alƙur'ani Allah Maɗaukakin sarki yana cewa fa'iza anzalna alaiha alma'a ihtazzat wa rabat wa ambatat min kulli zawjin bahij. Ice watar al'araba, za ka ga ƙasa kai a yanzu a haka hamidatan, matacciya. Yanzu ka duba ƙasa yadda take a musamman a gurarenmu lokacin rani. Amma Allah ta'ala ce fa'iza anzalna alaiha alma'a, idan muka zuba mata ruwa, wato ruwa ya sauka a kanta, sai wani ruwa ya zama me? Ihtazzat, sai ruwan ya girgira ta. Warabat, kaga ta fitar da tsiro, ta kuma fitar da tsirrai daban-daban, kuma yanayinta ya canja. Me ya jawo mata haka?
Ta rayu ita kanta ƙasar.
Me ya jawo haka? Saukar ruwa. Kaga ruwa sababi ne na yanayin ƙasa ya canja gaba ɗaya.
Saukar ruwa. Na ƙasa ta rayu.
Ta rayu.
Ta fitar da tsirrai.
Ta fitar da tsirrai.
Da hatta ma ƙwari da sauran abin da ya kamata.
Sai kaga wani ƙwarin ma sai damuna ta yi ta zaka gan shi.
Sosan gaske.
Allah yake cewa wa ambatat min kulli zawjin bahij, za ta fitar da dukkanin wani nau'i na tsirrai na shuka wanda suke masu kyan gani, masu domin da damuna zaka ga yanayin yana bambanta da lokacin da ba damuna ba.
Da lokacin da ake cikin ko rani haka ko bazara da abin da ya kama da wannan.
To almuhim a wannan aya din malam, abin da take nuna mana, tana nuna mana cewar ruwa sababi ne. Kaga Alkur'ani bai kore sababi ba. Kenan Allah Maɗaukakin sarki shi yake sa ƙasa ta zama haka nan ko ba shi yake sawa ba? Shi yake sakawa ko?
Ƙwarai kuwa.
To tun da shi yake sakawa, tare da ce shi ne mahalicin komi, amma sai ɗauko sababi ya ce ƙasa ta zama haka sakamakon saukar ruwa. Kaga bai kore sababi ba. Shi ne abin da tauhid fil khaliqiyya yake kai mu zuwa gare shi.
Ƙwarai kuwa.
Wani gurin Allah Maɗaukakin sarki yana cewa misalin waɗanda suke ciye da dukiyarsu fi sabilillahi, ya ce kamathali habbatin, kamar wata ƙwaya ce, ambata sab'a sanabila, ta fitar da tsirrai guda nawa? Guda bakwai. Abin da yake so ice ana, abin da wato ayan take nuna mana kenan, ita ƙwaya ita take fitar da me?
Wato wannan ƙwayoyin kenan.
Ƙwayoyin guda bakwai. Kenan ita ƙwaya sababi ce ta fitar da wa'annan. Kin da ƙwaya ɗaya za a shuka, habbatin.
Sai mu ce zangarniya ake cewa ko?
Za ta fitar da ƙwaya ɗaya za a shuka ko? Eh, ta fitar da zangarniyoyi, zangarniya guda nawa?
Guda bakwai.
Bakwai. To kenan kaga ita ƙwaya ce sababin fitar da wancan zangarniya guda bakwai.
Hatta ma an ɗora mata aikin. Wato fi'ilin ita ce fa'ilin, ita ce fa'ilin ma.
Aiki ne ba? Yau ita ce ta ta yi aikin fitarwa din. Allah Maɗaukakin sarki yake.
Ambatat, ka gani, sai ta zama ita ce aka ɗora, ita ce fa'ilin ma aka
To kaga Allah Maɗaukakin sarki yake wannan ko ba shi ba ne ba? Shi ne yake.
Shine ke yi.
Amma kuma yau ga kuma dangana aikin zuwa ga me?
Zuwa ga ita wannan ƙwaya ɗin.
Zuwa ga ita wannan ƙwaya ɗin. Kenan wancan wannan ɗaukan sababi, ka ce sababi kaza yana farar da kaza, ka kore tauhid fil khaliqiyya?
A'a.
To wannan shine abin da
Ai kusan ma shine ainihin
shine ainihin tauhid fil khaliqiyya. To abin da su Asha'ira ba su kai zuwa gare shi ba kenan. Mutum da karan kanshi, wannan ƙwaya kenan malam. Mutum da karan kanshi, ni da kaina. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Yace ka ce musu su yi aiki, i'malu, ku yi aiki, fasayarallahu amalakum, Allah zai dinga ganin aikinku. Wato idan mun aikin nan da muke yi yanzu, abin da muke a nan, Allah Maɗaukakin sarki yana gani. Sai ce wa rasuluhu, manzan shi yana gani. Kenan aikin da muke nan manzan sai yana gani ko?
Haka yake, ga aya nan tana ishara.
Sai ice wal mu'minun, mu'mini ma suna gani. To kenan wannan yara ɗin nan, cewar Allah zai ga aikin ku, manzan Allah zai ga aikin ku, mu'minai za su ga aikin ku. Su waye mu'minai ɗin nan? Da yadda lalle akwai buƙatar wata rana mu zo mu ce su waye mu'minai da suke ganin aikin mu da muke.
Lalle akwai buƙatar a san waɗanne muminan ne. Shin dukkan wanda ya imani da Allah ne kamar ni, kamar kai, kamar sauran al'ummar musulmi musamman?
Yanzu nan da aikin da muke
Duk muna ganin ayyukan sauran al'ummar musulmi 'yan uwan muminai ko yaya abin yake?
Yanzu aikin da muke, yanzu aiki muke a nan. La'alla wanda yake can waje bai ganin me muke yi, ko mumini ne.
Ƙwarai kuwa sosai, wanda bai ga kalla ba ba zai sani ba.
Mu nan ba ma sanin abin da ake a waje.
Ko da labari aka bashi, in ba daga baya ya zo ya kalla ba, sai dai ce na ji labari.
Na ji labari.
Shi kuma ita kuma aya tana cewa ne an gani.
Ana gani, ba ma ba gani an gani ba, ana gani.
Ba ana gani abin yana ci gaba mustamir ne.
Yana ci gaba. Lallai wa'annan mu'minai din, kamar yadda hadisi suka tabbatar mana daga manzon Allah, su ne a imma ɗin nan 12. Su ne wa'anda suke saita mu, su suke ɗora mu akan wani da tuni yanzu mu ma sai mu riƙa da ko dai mu zama, ko dai da tuni a ce idan ba dan Allah manzon Allah ya gaya mana ba, ya bar mana su sun nuna mana hanya, to da sai dai ko mu koma ta Asha'ira din, ko dai mu dangana mu Allah madaukakin sarki zalunci, ko ta mu'tazila ka ce a'a, mu kore gaba ɗaya ta ka huta ba.
Mu kore gaba ɗaya abu mu ce ba bahasi akan wannan. Sai to in wani ya zo ya ce to ai ni ina so in sani, a ce a kawai ka je kawai ba da a bar mutum cikin duhu.
Kawai ka ji kamar yadda ayi kamar yadda wani ya zo ya tambayi wani daga wasu daga cikin magabata akan istiwa'i. Ice to shi istiwa'i ma'alum ne, kaifiya ɗinsa majahul ne, ka tambaya bid'a ne, kai ka tafi ma ina ganin kai mutumin banza ne.
Subhanallah.
To kaga shi mutum ne ya zo da shubuha ɗinsa a zuciya.
Kuma lalle in ba a warware mai ba ya ci gaba da za ta ci gaba da wanzuwa.
Za ta fi da ita kenan kuma ga muta ga kuma zuci abu imani yana buƙatar nutsuwa. Ka ce kawai abu ya zo kawai a ce ka je ka yi imani baka da wani tunani a kai.
Kuma aya ce ta Alƙur'ani.
Aya ce ta Alƙur'ani.
Kuma Allah ya ce a tadabburi a ciki.
Kuma kaga tadabburi din, kai tadabburi me zai baka? Na Allah ya ce kai tunani, kuma a ce kar kai aiki da natijar tunanin. Eh? Dan haka wannan malam akwai ruɗu.
Akwai ruɗu.
Amma har yau idan ka lura daga cikin manƙaba falala ta shi malamin da yake faɗi wannan maganar, ita ce wannan maganar. Falala ce wannan.
To.
Cewa ya ce istiwa'i ma'lum, kaifiyarsa majhul, su'al a kansa bid'a, kai ma da kai tambaye mutum banza ne.
Wai.
Sai ka tambaya ka ce to ya abu zai zo alqur'ani, aya an karanta ta alqur'ani kuma in tambaya kan ta zama bid'a. Wancan lokaci
Ina ma dai laifin ya ce to a samu wani wanda yake malami na shi a je a bincike shi, ni dai kam karatu na bai kai nan gurin ba.
yawwa, sai ni dai ban sani ba, yawwa ban sani ba. A kwancen satin mun yi magana ai. Wani ya zo ya tambayi khalifa cewar yanzu idan ya je ya yi lalata da kaddara Allah ya ice eh, ice kuma ya azabtar da ni, ice sosai kwa. Sai ce kai na fa fuskanci kai ba mutumin arziki ba ne, idan da wani a gurin nan sa zan ya kashe ka. Ka gani bayani za a yi masa ya khalifa, kai mai bayani ya gane. Allah ta'ala a wata ayan Allah ta'ala yana cewa wa an laysa lil insani illa ma sa'a, babu ga mutum sai abin da ya aikata. Ashe mutum yana aiki da karan kanshi. Allah ta'ala yana cewa wa anna sa'ayahu sawfa yura, wannan aikin nashi a sannu za a dinga ganin shi. Kenan ko kenan malam, aikin mutum da yake yi, aikin da mutum yake yi Allah ta'ala ce za a ga aikin da mutum yake. To kenan mutum yana aikin da karan kanshi, da ikhtiyarin shi, da zaɓin shi. Haka ne ko ba haka ba?
Haka yake, gashi aya ta yi magana.
To in waccan ayar da Allah ta'ala yake cewa shine mahalicin komai, wannan ayar bata kore ta ba. Tambaya za ku yi, ku tambayi Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib, zai gaya muku ya komai da komai yake.
A matsayinsa na babul ilm.
Inda babul ilmi. Ku sha daga shi, ku koma gidansa ku sha, ku bar kowace hanya, ku kama hanyar da manzon Allah ya ce safinatun naja.
Wala tattabi usubula ɗin nan kenan da aya ke.
Wala tatabi subula.
Ku riƙe Ali alaihi salam.
Ku riƙe Ali alaihi salam, shi manzon Allah ya bari, daga shi ne maɓuɓɓugan ilimi. In kuka yi haka to ba za ku riƙa ɗauko aya wannan ta ci karo da wannan, wannan ta ci karo da wannan ba. Akwai za ka ga da yawan gaske malamai na masu wa'azi tafsiri. Akwai wanda da na taɓa jin shi yana wa tafsiri, ya karanto aya. In ya faɗi baƙi, in ya faɗi ayar, sai shi mai karanto, shi aran ma ɗin ya karanto, sai aka karanta aya ta 5, sai yake a'a, ai ɗan bid'a shi aya kaza ba ta lauhi a kansa, sai an tattara aya ɗin gaba ɗaya, ayar da ya tattara sai ɗora ta akan ahlullahi sufaye da kuma mabiya Ahlul Bait alaihi salatu wassalam. Ayan ta yi gabar, shi yayi yamma. To irin wa'annan tafsiran ka ɗauki ɓangaren aya ƙwaya ɗaya kawai ka zo kuma faɗa ba kake da wani da ita. Alhalin shari'a ne shi alƙur'ani, haske ne alƙur'ani. Ka gani?
Haka ne.
To wannan kenan. Hatta halitta ɗin ma Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa daga cikin halittunsa akwai mai halitta. Annabi Isa alaihi salatu wassalam, Allah bai ba labari ba, yake cewa wa idh takhluqu min at-tin, ka tuna lokacin da kake halitta daga me? Taɓo. Takhluqu maulana, haka Allah ta'ala ya ce. Khaliqu kulli shay'in.
Khaliqu kulli shay'in.
Khaliqu kulli shay'in. Sai kuma ya ce me?
Takhluqu.
Takhluqu min at-tin.
Kuma yana magana ne da ɗaya daga da annabi daga cikin annabawansa.
Annabin Allah Yawwa. Ka hay'atu tsairi, ka hay'atu tsairi bi izini. Takan kakan halitta, wa idh takhluqu min at-tin, kana halitta daga yumbu, daga tabo. Ko? Ka hay'atu tsairi bi izini, kamar siffan tsuntsu, kamar tsuntsu da me? Da izinin Allah. To waccan ayar malam, khaliqu kulli shay'in, hal min khaliqun, hal min khaliqin ghairullah, mahaliccin komi, hal min khaliqin ghairullah. Wayannan ayoyin gaba ɗayan su suna tabbatar da Allah Maɗaukakin sarki mahalicci ne bil istiqlal. Wato yana halitta ne da izinin karan kanshi, da cewa shi bai buƙatar izinin kowa. Shi ne yake halitta a karan kanshi.
Halitta mutlaka.
Mutlaka, baya neman izinin kowa ko bai dogara ga kowa. Amma shi Annabi Isa alaihi salatu wasalam, Allah ta'ala ce bi izini.
Bi izni. Wato sai in na ba da wannan damar.
Bi izini. Sai ina ba da. Wato kenan shi ka yi man mahalicci ne amma da izini. Kaga wancan aya tana goge wannan?
A'a.
Ba ta gogewa.
Tana dai ishara akan cewa shi wannan yana yin halitta amma da yardar Allah, da izinin Allah, Da sahalewa Allah.
Da yardar Allah. Da sahalewa Allah.
Shi kuma Allah baya buƙatar, shi ya riga ya wadatu ga dukkan komai.
Wannan shi ne. Sannan kuma a lokacin da kake mai Allah Maɗaukakin sarki yake cewa sai kai busa a cikin shi, fatakunu ɓairan bi izini, sai ya zama tsuntsu da izinin Allah Maɗaukakin sarki. Ice wa tuburul akma, kana warkar da wanda yake makaho. Ka san makaho wanda yake bai taɓa gani ba, aka haife shi makaho, sunansa me? Shine akama. Wanda haifan shi aka yi makaho. To Annabi sai ya zo sai bashi, sai ya warkar da shi, ya zamanto yana gani yadda tangararan. Sai Allah ya ce me? Bi izini, da izinin Allah. Kaga wannan aiki ne wanda Annabi Isa yake amma da izinin Allah Maɗaukakin sarki. Yana kore tauhid fil khaliqiyya?
Ko ɗaya.
Yana kore, yana kaga kenan can Mu'tazila sun yi me? Ƙasa a gwiwa. Ash'arawa sun fice gona da iri.
Sun Sun zaƙe.
Sun zaƙe. Su sha daga mamba'insa. Daga mamba'insa shi ne. Har Allah ta'ala yake cewa kana fitar da mamata. Wato ba fito ije mamata a kabari tono su ba, haka yake nufi.
Ya tashar da matacce da izinin Allah maɗaukakin sarki. Shi kansa Annabi Isa alaihi salatu wassalam yana cewa anni akhluqu lakum min at-tin, ni ma ina halittan muku daga me? Daga tabo. Kaga kenan akhluqu lakum, can kuma khaliq, Allah maɗaukakin sarki ne khaliq, amma wannan siffa, wannan suna na khaliq, to wasu daga cikin bayinsa sun samu, sai dai su da izinin Allah suke. Su kuma can Allah maɗaukakin sarki ba shi da ko babu wani wanda yake samansa. Da haka yake cewa shine mai wahidul qahhar. Wannan qahhariya din malam, mun yi bayani wancan zama din ce dan kaɗan. Qahhariya ita ce duk wani abu ɗauki cewa ɓangaren ilimi. Ilimi na Allah maɗaukakin sarki ya yalwaci komai, wato Allah ya rinjayi komi, kenan ba shi da iyaka. Shi ne ƙahariya, wato ya ba shi da iyaka, ba shi da Ya buwayi kowa, sannan ko bai da iyaka.
Ya buwayi.
Saboda duk wani abu da zaka kawo ka kwatanta shi da shi, to Allah ta'ala ya fi jana.
Na'am.
To wannan ubangiji din shi zaka suranta yau yana saukowa, yana tashi, yana menene, yana da haddi.
Subhanallah.
Wanda yake ƙahar ne. Kaga wannan tauhid fil khaliqiyya, cewar Annabi Isa alaihi salatu wassalam da shauran al'umma kakan iya abu da me? Da izinin Allah maɗaukakin sarki. Duk abin da yake gudana a wannan duniya din da izinin Allah yake gudana. Ko me ake yi da izinin Allah ake. Amma abin da ke shi Allah maɗaukakin sarki bai neman izinin kowa, komai na gudana ne. Kuma ita duniya din yadda take haka nan, to haka Allah ta'ala ya sanya wannan duniya din.
Ya ɗora ta akan asbab.
Asbab, ya ɗora ta akan asbab. Malam, wannan idan muka tauhid fil khaliqiyya idan ya bayyana cewar mutane ku fahimta duniya ɗin nan a rayuwar mu yadda muke rayuwa komai yana da sababi, haka Allah ta'ala ya tsara duniya din. Ba wani abu da zaka ce wai ka kore sababin. A ba za ka ce kuma Allah ta'ala ba zai iya komai ba sai da sababi. A'a, shi dai Allah yana yin komai da sababi ne. Zai iya ko da sababi ko zai iya, saboda kudura ɗinsa me ta yalwaci komai.
Sosan gaske.
Ka gani, zai iya yin komai sawa'un da sababi ba da sababi ba, amma dai shi ya ce baya yin komai ɗin sai da sababi.
Na'am.
Kenan kaga wannan shine muqtada tauhid fil khaliqiyya. Ko da wannan asbab ɗin ka ce idan mutum yayi abu mutlaqan Allah ne yayi, to wannan yana nuna cewar kana dangana ma Allah ta'ala zalunci.
Kuma yana nuna cewa waɗannan ayoyi ɗin mutum bai dandake su ya fahimce su ba, ko kuma bai koma ga tushe ba.
bai fahimce su yadda ya kamata ya Bai kuma da
Da ya koma ga tushe ga waɗannan waɗanda manzon Allah ya bar wa al'ummarsa a matsayin waɗanda za su jagorance su in dai akan addinin nan ne na musulunci, to da watakila da ba ko amma ki cire kilan da ba a samu wannan matsala
To da Da ba da ba faɗa cikin wannan abin nan. Ka gani?
To da ke ana mana nuni, ina kamar minti 1 ne mana saura cikin wannan zama ɗin.
Na.
Ban sani ba ko dama kusan kamar kun ɗauko ma nau'i na khulasa na abin da kuka gabatar.
Yawwa.
To zai taimaka idan ya zama cikin minti ɗayan nan kun ƙarasa yi mana khulasa ɗin bahasin nan da
Mun ƙarasa kulasa ko mun yi bayanin sabon bahasin da zamu zo.
Eh, to duk wanda aka yi tun da minti 1 ne dai.
Minti ɗaya? A minti 1 ɗin to za mu ce yanzu dai tauhid fil khaliqiyya mun ji cewar Allah ta'ala ya ɗora duniyar nan akan me? Sababi, akan system ɗin duniya haka yake. Kore wannan to faɗa ne da haƙiƙa. Kuma komai na gudana da me? Da izinin Allah maɗaukakin sarki.
Haka yake.
Wannan kenan. Bahasin mu na gaba da za mu shiga kuma shine ilimi na Allah maɗaukakin sarki da kuma aikin ɗan adam.
Duk dai yana ƙarƙashin dai wannan al'adilul ilahi ɗin wal hurriya ɗin nan da kuma kore waɗannan shubuhohin da wasu daga cikin al'ummar musulmi suka bijiro da su na cewa aikin mutum nashi ne, Allah ne ya halicce shi, don haka shi ya aikata, wato ko in ce aikin mutum halittar Allah ce.
Al'adlu fil hurriya. Yawwa. Yawwa. Yawwa.
To tunda halitta ce ta Ubangiji, don haka yanzu mutum kusan kamar an tilasta shi ne akan wannan abin da ya aikata, tunda Allah ne ya halicci aikin.
Yawwa. To wannan shi ne kuma mun ba da amsa sosan gaske gaske, alhamdulillah, da kuma misalai da zai shigo da al'umma.
Sosan gaske. To alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi.
Insha Allah.
Muna godiya sosai. A masu kallon mu masu girma, za mu dakata a nan saboda ƙurewar lokaci, don haka sai dai mu ban kwana da ku, amma za ku tarbe mu a zama na gaba Wanda zai zama akwai ci gaban wannan bahasi da malam yake gabata mana. Amma kafin wannan lokaci din muke cewa da ku wassalamu alaikum wa rahmatullah.